Barka da shigowa tashar India Hausa Recap.
Danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa.
Domin samun sabbin fina-finai. Yarinya Mai Giwa. Yarinya Mai Giwa kayataccen kafce ne da kamfanin Algaita Dot Studio masu burbuɗan fassara suka fassara muku shi. Yarinya Mai Giwa kayataccen labari ne akan wata mashahuriyar yarinya, gagarumar jaruma, wanda ta yi shura wajen kulla halaka da giwa. Yarinya Mai Giwa ta tsinci kanta ne a cikin dokar daji yayin da ta yi wa iyayenta yajin aiki, ta yi gudun hijira don za a yi mata auren dole. Bayan cin kuka da jarumar taka ta yi, ta bugu, ta kwanta barci, jim kaɗan ta ji ihu na yaron jaririn giwa. Karasowarta ke da wuya ta samu jaririn giwan ya taka kusa yayin da bosawa suka ɗana wa wani tarko a cikin dajin, banda mashi kusan a gefe guda da akwai bama-bamai, sannan akwai miyagun bosawan alaɓe. Duba da mutunci da kuma ceto na yaron giwan nan da ta yi, ita kuma uwar giwar tana zuwa maza ta kulla halaka da jarumar taka, sannan ta wanke mata bakin cikinta. Duk wanda ya kawo jarumar hari, ita giwa kawai ba abin da ta sani sai shika. Tabbas wannan kafce na kunshe da cakwakiyoyi fin wanda na furta a baya. Recap kaɗai ba zai wadatar maka ba, kai da nemi naka kayataccen kafce na fim ɗin Yarinya Mai Giwa na kamfanin Algaita don more cakwakiyar da ke cikinsa. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Recap TV. Masoya, ku danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don more fashin baki da ke cikinsa, ko kuma in ce recap na fina-finan Indian fassarar Hausa. Kai dai kulla halaka da wannan canar tamu mai albarka don sanar da ku masoya da zarar mun ɗaura.